Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Yan uwa, ibada Allah ya karɓi ibadunmu baki da amin. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kama da wannan hanyoyi guda huɗu wanda su ba mu dama sauwaƙe mana abubuwa da dama wanda muke buƙata mai amfani da su a cikin wayoyinmu. Akwai abubuwan da yawa da za a ga yanzu an waye ba tare da an mallaki application ko wani website ba za ka amfani da shi, amma kuma za ga mutum yana buƙatar ta yaya ake amfani da wannan abun. Na farko shine akwai inda idan za ka yi download ɗin bidiyo daga YouTube za ka rasa yadda za ka yi, dole sai ka mallaki wani application ɗin. Sannan kuma wani application idan ka mallaka za ka kana ta so ka yi download ɗin wannan bidiyon, amma kuma wannan application za ka yana ta baka matsala da kuma yawan talla a cikin wannan application ɗin. To zan nuna mana wata hanya wadda ba tare da ka amfani da application ba kuma ba tare da ka amfani da wani website ba, directly za ka yi download ɗin wannan bidiyon daga YouTube. Haka zalika akwai wanda yake buƙatar ya rinƙa download ɗin dukkan wani fina-finai da kuma series wanda yake so ya kalla a cikin wayarsa. To ko da a ce misali ya amfani da wani application ko kuma ya amfani da wani website, za ga wannan website ɗin da zarar ya searching ɗin wannan fim ɗin ko series ɗin, za ga wannan website ɗin ya ce babu. Sannan kuma da zarar ya shiga ma za ga tallar da yawa a cikin wannan website ɗin ko application ɗin. To again zan ƙara nuna mana wani bot wanda aka amfani da shi za ka rinƙa sauke duka wannan fina-finai wanda yake buƙata da kuma series a cikin wayarka. Sannan hanya ta uku shine zan nuna muku yadda aka iya chatting da mutum ba tare da ka yi saving ɗin number sa ba. Mun sani idan za ka yi chatting mutum ta WhatsApp dole sai ka yi saving number sa, sannan za ka nemo number, bayan nan sai ka yi masa sallama, bayan nan sai ya amsa ma. To akwai wanda misali da zarar ka anshi number tasa ba wani buƙatar chatting kake so da shi ba, kawai kana so ka tura masa samfur ne kamar 'yan kasuwa ko kuma kana so ka yi masa wani abu haka. To amma kuma za ka dole sai WhatsApp ya baka dama ka yi saving number nan sannan za ka yi masa magana. To again zan ƙara nuna mana wani bot wanda aka amfani da shi ba tare da ka yi saving number sa ba, kawai kana sa number wayar sa tasa ina ka tura masa wannan saƙon ba tare da ka yi saving ɗin number tasa. Kuma duka waɗannan abubuwan da na lissafa muku ba tare da ka yi amfani da wani application ba. Haka zalika zan nuna muku channel ɗina a cikin Telegram wanda aka amfani da ita, duka wani abu da yake buƙata na cikin YouTube ko kuma wani application ko kuma wani bayanai sosai a cikin channel ɗina ko abin da ya dangance ni shi ma aka amfani da shi ba tare da ka amfani da wani application ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko za mu yi amfani da Telegram ne. Mutane da yawa suna amfani da Telegram ko wacce sun yi download ɗin Telegram amma kuma ba san abubuwan da suke a cikin Telegram ba. Farko zan fara nuna mana hanyar da aka iya download ɗin bidiyo daga YouTube. Abin da aka yi shine bayan ka yi ɗauko link ɗin bidiyon daga YouTube ɗin, abin da aka misali kamar wannan bidiyon, bayan ka buɗe bidiyon kamar haka, yanda ake downloading ko kuma ake ɗaukar link ɗin bidiyo shine za ga wajen share ɗin nan, bayan sai ka taɓa share ɗin. Bayan nan ka taɓa share za ka copy link ɗin nan, kawai sai ka yi copy ɗin nan. Bayan nan sai ka shiga cikin Telegram ɗin. Bayan ka shiga cikin Telegram ɗin, za ka yi searching ɗin bot mai suna YouTube Downloader. Bayan nan kamar yadda kuke gani kawai sai ka taɓa wannan bot ɗin zai buɗe ma. Bayan nan za ka ya nuno ma start a nan, sai ka taɓa start ɗin. Kana taɓa start shine za ka jira zai nuno ma haka. Bayan nan zai baka dama, wannan bot ɗin zai baka dama ya sauke ma duka wani bidiyo da yake buƙata. Bayan kawai sai ka paste ɗin wannan link ɗin wanda ka kwafo shi haka, sai ka tura shi haka. Kana tura shi ne zai baka dama kai download wannan film ɗin ko kuma wannan bidiyon wanda kai kwafo shi zuwa wayar kamar da kuke gani ga nan, sai ka taɓa sai kai download ɗin bidiyon. Haka zalika zaka iya download ɗin thumbnail. Thumbnail shine duka abin da ya danganci irin waɗannan hotunan na jikin bidiyo daga YouTube, na jikin bidiyo. Duk wani bidiyo da ka gani za ka gan shi akwai hoto a sama. Akwai wanda suke buƙatar su ga ta yaya suke downloading ɗin wannan irin thumbnail ɗin. To abin da aka shi ma nan a cikin wannan bot ɗin, abin da aka a nan gefe za ga wata alamar menu, sai ka taɓa menu ɗin. Bayan a nan za ka nemi za ga download thumbnail from video photo, to kawai sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa kamar da kuke gani, kawai sai ka taɓa sa mai link ɗin wannan bidiyon, shine zai baka dama kai download ɗin wannan link ɗin. Wanda kuke gani a nan ya nuno min irin wannan comment ɗin nan, to ana a hankali za ka sa masa, bayan nan sai ka sa masa link ɗin saboda kada bidiyon ya tsayi. Wannan bot ɗin yana da matuƙar amfani. Hanya ta biyu shine idan mutum yana buƙatar ya download ɗin wani film ko kuma series, sannan kuma yana buƙata ba tare da mallaki application ko wani website ba, shine kai searching ɗin bot mai suna Movies Hub. Kamar da kuke gani, bayan ka searching ɗin sai nuna nan, bayan nan sai ka taɓa. Kana taɓa kamar da kuke gani, wannan ina amfani da shi ina download ɗin duka wani fina-finai da nake buƙata, sannan kuma da series. Wani lokacin za ka kana so kai download ɗin series, bayan kana so kai download ɗin shi, ko da a ce ka yi amfani da wannan application ko website, za ga wannan series ɗin ba duka zai zo ma ba. Amma shi wannan bot ɗin da zarar ka tura masa link ɗin ko kuma ka faɗa masa sunan series ɗin, za ka yi download ɗin shi. Ina kuke gani gashi nan series ɗin nan a nan na sauke shi, sannan kuma na kalle shi a cikin nan. Da aka yi bayan ka buɗe bot ɗin, abin da aka yi kawai sai ka rubuta Sunan series ɗin da yake buƙata. Misali, bayan ka taɓa start ɗin nan, nuno ma nan. Bayan nan za ka search now ɗin nan, sai ka taɓa search now ɗin nan. Bayan nan sai ka rubuta sunan fim ɗin da yake so. Misali, zan rubuta wani series ɗin. Kawai suna za ka rubuta. Kana rubuta akwai shi, wannan bot ɗin zai kawo ma dukkan wani series da kake buƙata, sannan za ka sauke shi a cikin wayarka. Amma fim ne, amma series ne, to nan za ka sauke shi baki ɗaya. To wannan bot ɗin yana da matuƙar amfani ne, sannan zai sauƙaƙe ma da ka yi download ɗin fina-finai. Sannan bot na uku shine wanda za ka yi amfani ba tare da ka yi saving ɗin number wayar mutum ba, kawai za ka turawa wannan bot ɗin, shine zai baka dama kai masa magana ta WhatsApp ba tare da ka yi saving ɗinsa ba. Wanda haka shi ma bayan ka shigo Telegram, kawai za ka yi searching ɗin open in WhatsApp, kawai za ka rubuta open in WhatsApp. Kana rubuta shi, shine zai nuno ma nan. Bayan nuno ma, za ga da yawan gaske duk wata number da nake buƙata na yawa magana ta WhatsApp ana zuwa nake tura masa. Abin da aka shine bayan ka buɗe wannan bot ɗin, abin da aka idan za ka sa number, amma ka tabbatar ka sa code ɗin ƙasar. Misali, in Najeriya ne aka sa +234, sai ka rubuta number. Idan Niger ne shi ma nan sai ka sa bot ɗin code ɗin ƙasar Niger ɗin, in kuma wata ƙasar ne za ka rubuta haka. Bayan ka rubuta, kawai sai ka tura masa. Kana tura masa directly za ka nuna ma OK, sannan za ka nuna ma open chat ɗin nan, kawai sai ka taɓa open chat ɗin, sai ka taɓa OK. Kana taɓa zai buɗe ma WhatsApp ɗin wannan chat ɗin da ake buƙata ka tura wa wannan mutumin saƙo. Kamar da kuke gani, gashi na ya buɗe a nan. Nan ya taɓa ka dama ba tare da ka yi saving number mutum ba, kawai ka shiga cikin Telegram, kana shiga kawai zaka tura wa mutum. Hanya ta uku shine aka yi searching ɗin KK TechTube. Abin da aka yi shi ma zaka shiga cikin Telegram ɗin, sai ka yi searching ɗin KK TechTube. Kamar da kuke gani, kana shigowa za ka ganta mai alamar logo na ta biyu nan, za ga tana da subscriber wajen 2,200. Bayan shi ma nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ka nuna ma join, to sai ka join. Kai join, za ga abubuwa da yawa, duka wani bidiyo na da kake buƙata da kuma link na application da kuma waɗansu abubuwan da bana koyawa a cikin channel ɗin YouTube ɗina da kuma website ɗina, dukkan su a cikin nan ina koya yadda za ka rinƙa samun kuɗi online da kuma yadda ka san waɗansu abubuwa muhimmai wanda irin a YouTube ma ba sa bari. Saboda haka waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce dukkan wanda yake amfani da Telegram ya san da wannan hanyoyin. Ko kuma misali, ko da a ce baka amfani da Telegram, kawai ka garzaya kai searching ɗin Telegram, ka buɗe shi, ka sa number wayar ka. Bayan ka buɗe, dukkan waɗannan abubuwan za su sauƙaƙe ma ba tare da ka mallaki application ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.